Ta yadda za a yi ma gwagwarmaya ɗin. To shine sai aka ce yanzu to a bullo da wata gwagwarmaya ne duk a firgita mutane da ita wanda ba ta. Shine aka bullo da wani abu wai shi Boko Haram. Ba wanda ya gan shi, ba wanda ya san inda yake. Ba na tsammanin akwai wani a ƙasar nan, in dai ba ƙidahumi ba, wanda bai gane wa ke sa bama bamai ba. Ba na tsammanin kuma akwai wani in ba ƙidahumi ba wanda bai gane su wa suke kashe mutane ba. Blunder ɗin da suka yi a Kano ya fito da shi a zahiri. Da yawan mutane an harbe su ba su cika ba, sun ga wanda ya harbe su. Da suka ga wannan ya ba za mutanen Kano sun riga sun san wa ya harbe su, wa ya kashe su. Sai suka dawo suka ce ko Abu Kaka ne ko wane ne ko Shekau ne ya ce wai bama bamai su suka sa, amma harbin mutane jami'an tsaro suka yi. Saboda kowa ya san jami'an tsaron nan su suka yi harbi. Me yasa inda gaske ne bam ya tashi, me yasa aka sa dokan hana fita? Na magani da mene? Tun da yake in mutane an kashe su, ai kaga za a yi jana'iza ko? Kuma wanda suke da aka ji musu cewa za a kai su asibiti ko? To ya za an ce ba fita ko dare ko rana? A lokacin suka yi amfani da wannan ba fita ko dai ba da suka bi gida gida suna harba mutane. To wani babba a cikin jami'an tsaro ya aiko a gaya mini. Ya ce duk wannan Boko Haram ɗin da kake ji, wallahi duk zagaye ake, ku ake nufi. Na ce ai na sani. Duk ana zagaye-zagaye ne, ƙarshe za a jira mana ne. Sun ɗauka bindiga ne zai yi mana. Na'am, kuna da bom, kuna da bindiga, abinda kuke da shi kenan. Kuma kun iya shege, kun iya iskanci. Don wani cikin iskancin da suke, bayan bam ya tashi an rugurguza gini, sai a zo a kafa tutan la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Tambaya, ita tutan tana ginin ne bam ya tashi ta tsaya? Ko ɗan Boko Haram ne bayan ya sa bam ya tashi ya zo ya kafa tutan? Ko hankali babu. Ka san in dama akwai tutan, in bam ya tashi ai zai wargaza shi ko? Shi kuma in mutum ya sa bam zai zauna a wurin ne? Me zai sa sai ya gama rushe ya dawo ya sa tutar la ilaha illallah a wurin? Kuma suna cewa su waɗannan 'yan Boko Haram nan suna ƙoƙari ne su kafa addini irin na Annabi Muhammadu. Wato izgili da addini ke. Kaga za a yi equating duk wani mai gwagwarmaya shine Boko Haram. Saboda haka yanzu in suka gama suka duk yanzu establish ko ina ana tsorace, gwamnatin checkpoint da curfew duk sun sai ana nan kawai sai su drama wanda suke so. Don haka ana fara rikicin batun man fetur ɗin nan, suka kawo battalion guda suka jibge a Gyalle su a cikin FCE. Aka ce hayan suna nan, wasu aka ce suna da special assignment, amma su ba san me special assignment din. Kuma ko ina an kafa checkpoint, ko ina a firgita mutum. Ana nan, ana nan, ana hankoron suwaye masu addini tsakani ga Allah masu a yi masu. Shine manufa, ba wani abu. Amma ya zama establish, kowa yana cikin tsoro tukunna kafin su yi wannan aiki. Sai mu ce eh, kuna da bindiga, kuna da bam, kuma ku ƴan iska ne. Kun iya iskanci, ku sa bam ku ce addinin musulunci, kun kuma iya ku fito da wani ku ce shi mishi Shekau ko Abu Kaka. To amma ba ku da Allah. Allahu maulana wala maula lakum. Wai ala dole za a yamutsa al'amari ne sai a kima masu addini. Wannan kun yi kaɗan. Saboda mene? Shi addinin nan ya shiga jini da jijiya da nama da ƙashi da fata da komi da komi. Baka isa ka fitar da wannan da bindiga ba. Tsabar ƙarfi kawai iyakanta kenan ya kan to duk wannan abin da su iya shege kowace ƙasa da ake mata, yadda ake mata. Mu nan sun fullo mana wani iya shege wai shi Boko Haram. Haka kawai ana zaune kawai ka ji wai bam ya tashi, wai Boko Haram ya sa.
Baka taba ganin Boko Haram ba, baka taba jin waye Boko Haram, baka da lamban wayan shi, baka da jaridan, baka da mauƙin su na internet, ba su da talabishin, ba su da komai, ba sani ba, ko masallacin da suke sallah ba sani ba. Bam kawai ke tashi, bam ne addini. To amma shugaban su da wautansa ya tona kansa asiri, ya ce tare da Boko Haram yake cin abinci. Ya ce a cikin ministocin sa akwai, ma'ana zalika shine shugaban Boko Haram. To wannan duk yana da cikin makirci na ƙoƙarin cewa kada wani sahawa ya ɗago. To kwanakin baya da aka yi magana na tashin farashin man fetur, shi ma sun firgita, sun firgita ganin yadda mutane suka fito. To shine da za su sake suka ce to yadda za a yi fito da Boko Haram. Sai aka an ce masu ma yan ƙungiyar ƙwadago ɗin, an ce Boko Haram sun mishi su barazana, sun babbar ofis, kowa ya gudu. Boko Haram sun ce, me yasa kuka je kuka tattauna da gwamnati? To za mu kai muku hari. Nan ko gwamnati ita ce Boko Haram ɗin. To da makirci da ƙarfin bindiga ba za ku ima gwagwarmaya ba, saboda mene? Ita tana tare da Allah. Sai dai Allahumma in za ku iya mana raddi, kuna iya cewa ku kun fi ƙarfin Allah, sai dai za ku ci mana kan.